Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ina son yi ɗan tsokaci kaɗan bayani akan abin da muka ji yana gudana a garin Kano, wanda yake hukuma tana so ta haɗa malamai su yi munazara ko su yi abin da ake kira debate. Ni shawara ta ga wannan hukuma, kar ta yadda ta yi wannan munazara a irin wannan yanayi da ake ciki. Ba zai fito da wani alheri ba. Ana munazara ne da tsakanin malamai. Ana munazara tsakanin malamai da masu mulki. Allah ya gaya mana a Qur'ani, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbihi an atahu Allahu al-mulk. Namrud malik ne. An yi munazara da shi tsakanin shi da Annabi Ibrahim. Kuma ana munazara akan qawaid, akan ƙa'ida ake yi, ba akan juz'iyat ba. Domin an yi wannan munazara akan jahilai, su jahilai ba su san maratibul adilla ba. Saboda haka wurin su jahili watakila mai daga muryar shi mai kaza shi ne cinye, sai su tsammani haka ne ake cinye shi, kuma dalili ne. Su kuma ina kiran su malaman kada su yadda su zauna cewa za a yi wani munazara da su. Abin da yake faruwa shine shi ya bayyana ɗan shi'a ne. Saboda haka ɗan shi'a ba zai zo cikin littattafan sunna ya yi munazara da 'yan sunna ba, sai dai ya ɗauko nashi littattafai na shi'a, su kuma su ɗauko nasu na sunna. Amma ba za ka shigo cikin sunna da littattafan sunna ka ce za ka yi munazara da 'yan sunna ba, ba zai yi ba haka. Domin kuna ba shi shar'iyya, kuna ba shi marja'iyya wadda bai da ita. Ba inda ya koyi, shi ma ya tsinci wannan ilimi ne, magen waje ce, a waje ya samo ta. Mahaifin shi ba haka yake yi ba. Mahaifin shi ya zo nan masallacin nan a wurin nan ya ce ma malam, abinda malam kake koyarwa shine gaskiya. An yi shi a nan. Saboda haka kar su yadda su ba shi wannan daraja da sharaf, wannan hukuma ta janye ta. Na biyu kuma shi wa'azi ne gare su. Allah ya aiko musu shi ne don ya nuna musu yadda ake yi. Kamar kullum da nake ba da misali, lokacin da Qabil ya kashe Habil, sai Allah ce fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ard liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Allah ya aiko muku hankaka ne don ya nuna muku yadda ake riƙe ilimi. Wayannan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Layla yake faɗa, la yatafaqahu ar-rajulu fil hadith hatta ya'khudha minhu wa yad'u. Mutum bai zama faqihi fahimtacce, ya fahimci addini, ya fahimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya riƙe wasu hadisai ya bar su. Ibn Wahab ya ce na kusa in halaka, hadisai sun yawaita na sun ruɗa ni, amma na kusa in halaka sai ba daban Malik da Laith ba, domin sun ruɗa shi hadisan, sai ya je wurin Malik ko Laith bin Sa'ad, sai ce ga hadisai sun ruɗa ni, sai ya ce to khudh hadha wa da hadha, ka riƙe wannan kamar wannan. Ibn Wahab wanda yake na cikin shuyukh manya-manyan malamai na Bukhari, hadisai na ruɗa shi, amma wa yake warware mishi? A imma manyan malamai. Shi sa kullum muke karatu muka ce kama fassarahu al-a'imma as-salaf salih. Baka fassara hadisai yanda kake so, sai yanda a'imma suka fassara. To lokacin da kuka buɗe ma mutane tafasilil adilla, adilla mufassala, kuka buɗe musu kowa ya duba, ya yi nazari cikin ayoyin Kur'ani, ya yi nazari cikin hadisai, hakku kuna fitowa wani malami a cikinku ya fito ya ce na duba adilla kaza wa da kaza wa kaza wa kaza, na ga dai ga abin da yake yarin jaya. Me kake koya ma mutane? Kowa ya duba adilla ko? To shine shi ma ya buɗe adillar ku ya gani, ya fito da daga jin lafazin maganar shi. Ka zan kamar yadda Allah ya ji fa'amal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha al-fitnati wa ibtigha ta'wili. Fitina yake so da mugun ta'awili da lafazin.
Ko da mutum ya yi magana game da sahabi ko ya yi magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda za ka yi adabi in kana magana da Annabi alaihi salatu wassalam, ba za ka karrara wannan muguwar magana ba, balle ka bata wata siga ta ɓatanci. Saboda haka yana da cuta a zuciya, Allah ya warkar da shi. Amma kada su tsaya su bashi wannan sharaf da daraja wai su yi munazara da shi. To wa'azin da Allah ya tura muku irin shi ya muku wa'azi, ba ku isa ku kafa mazhab ba, ba ku isa ku gyara salaf ba. A kul wani a cikinku ya ce wa hadha yunaqid ma qalahu Malik. In kai haka ka koya ma 'ya'yanka, ka koya musu buɗe naƙadin manya-manyan malamanmu wanda su ne ginshiƙin addinin musulunci. Domin ka bar mutane ala nas, nas akwai me, akwai am, akwai khas, akwai muqayyad, akwai mutlaq, akwai nasikh wa mansukh. Duk ka bar ma mutane, ka ruɗa su, ka ruɗe kai kanka. Shi yasa ku ƙayyadar da mutane ala mazhab Imam Malik ibn Anas, shine ya tabbata a ƙasar nan, shine yake kotu. Kowane mutum ya tashi ja'ir, ya tashi zai wata fatawa, kuma da shi ilal mazhab, sai mazhab ta zama marja'iyya, shikenan an huta da rikici da rigima. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar abin da aka rawaito, yace ma dalla qaumun, ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal. Thumma tala wa ma darabuhu, thumma tala qawluhu ta'ala, mene yace Allah da yake gama Isa, ma darabuhu laka illa jadala inhum illa qaumun khasimun. In kaga ana jidali to an ɗauke shirya. Amma in akan mazhab ne, ba malam wane ba, ba malam wane ba, ba malam wane ba, malamai ne magabata sun riga sun daddale ta'awil, su ne abin komawa wurin sanin fahimtar abin da ake nufi. Amma in kun ce a'a ba su bane, ku ne, to kai kuma ba wanda zai maka da'a, ba wani abu bane. Mutum ajiz ne, kai kana ganin ka ka fito lafiya da wani yana ganin tsiraicinka, wani yana ganin rauninka, saboda ka baka zama shi qudwa wa imam. Saboda haka ku kira mutane alal mazhab, hukuma ta rike mazhab shine Malik, Malikiya, ta yi hukunci mutane hukunci akan shi, duk wanda ya karkace a dawo da shi kan mazhab. Amma in an ci munazara irin wannan munazara, to shikenan wannan kaɗan kuka gani, wani kuma shaidanin zai zo ya fito da wani abu ya karkatar da mutane. Allah shirya da mu.